Za mu ɓullo da matakan da za su hana alƙalai cin hanci da rashawa a Najeriya, in ji sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta samar da matakai da kuma manufofi da za su sanya alƙalai da sauran ma'aikatan Najeriya daina kwaɗayin cin hanci. Tinubu, wanda za a rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasar Najeriya nan da kwanaki 25 masu zuwa, ya ce idan aka samar da matakan ƙarfafa gwiwa da suka dace, hakan zai tabbatar da kyawawan yanayin aiki da kuma manufofin da za su sanya ma'aikata cikin sauƙi su iya samun rance don biyan buƙatun rayuwa. Hakan kuma zai rage kwaɗayin karɓar cin hanci da rashawa, in ji Tinubu. Wata sanarwa da wani jami'in ofishin zaɓen shugaban ƙasar Abdulaziz Abdulaziz ya fitar ta ambato cewa Tinubu ya yi wannan alƙawarin ne a lokacin da yake ƙaddamar da rukunin gidajen kotun majistare a ranar Alhamis a birnin Fatakwal na jihar Rivers. Ba za ka yi tsammanin cewa alƙalai su rayuwa a cikin yanayi maras kyawun gani ba. Wannan na cikin sauye-sauyen da suka wajaba a kan ƙasar nan. Jazaman ne mu yaƙi da cin hanci, amma dole ne kuma sai mun yi duba a ɓangaren. Idan ba a so alƙalai su karɓi cin hanci, to ya kamata a mayar da hankali wajen kyautata musu da kuma jin daɗin rayuwarsu. Zaɓen shugaban ƙasar ya ce rashin tsarin ba da rance ga masu sayen kaya wanda zai baiwa ma'aikata damar mallakar wata kadara kamar gidaje ko motoci shine yake ingiza su zuwa neman cin hanci da rashawa. Idan kana da tsarin ba da rancen sayen kayayyaki, zai iya rage kwaɗayin karɓar cin hanci. Ba ma son alƙalanmu su kasance masu sako-sako da shari'a. Na alƙawarin za mu bitan dukkan irin wannan manufofi, in ji sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu.